Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Al'ummar musulmai, wani abu ne dan bata min rai. Yanzu da kuke gani na, mun je mun yi muƙabala da wani fasto ne, mun zauna da safe da shi, mun kai awa 3 da wani abu. Yanzu da safen nan da ni da alaramma na Malam Muhammad, wanda yawanci a karatuttuka na yana ɗan ja min baki, muka ƙara zuwa muka je muka zauna da wannan faston a cikin church ɗinsu. Wato abun takaici da abun da ya bata min rai, faston da kanshi yake nuna mana wa'insu mutane bayan mun gama tattauna, ya ce, "Kaga wa'annan musulman ku ne wanda suka karɓi Yesu Almasihu." He muka ga wata mata a ciki. To akwai wani bawan Allah da na je da shi, shi kuma ya gane ɗaya daga cikin matan. Shi ne yake tambayanta, mace ne ta rasu, mijinta ya rasu ya barta da 'ya'ya guda uku. Matan nan ta ce tun da mijinta ya rasu aka barta da 'ya'ya uku, ga yanda rayuwa ta yi tsada. Ta ce wallahi ba mai taimaka mata, hatta 'yan uwan mijinta da 'yan uwanta babu wanda yake taimaka mata. Mijinta ya rasu kuma bai bar su da komai ba. Irin wannan Kiristoci na missionaries ɗin suka zo suna taimaka musu da abinci. Daga nan ne suka yaudare su, suka zama da su Kirista. Yanzu daga komawanta Kirista, church sun ɗauki nauyin karatun 'ya'yanta guda uku duka sun sa su. Sannan kuma daga lokacin matan nan bata sake kwana da yunwa ita da 'ya'yanta ba, suna ba su abinci on and on. Kuma church ta sun ce sun ɗauki nauyin ci da shan matan nan da makarantar 'ya'yanta da kula da suturanta da komai. Matan nan dan me ba za ta koma Kirista ba? Irin wa'annan musulmai jahilai wa'anda ba su da ilimin addini, irin wannan salon Kiristoci suke amfani da shi ta wurin mayar da su Kirista. Akwai abun da in baka wannan harka ta comparative ba za ka sani ba. Wallahi in ga irin abubuwan da yake faruwa a ƙauye. Yanzu kwanan nan mun shiga wani ƙauyuka can, muna karatu na musuluntar da mutane. Wallahi idan kuka ga abubuwan da suke faruwa jama'a, wallahi abun takaici ne. Saboda haka masu kuɗinmu, ina kira kuna taimako, especially kuna tuntuban irin mutanen da suke karatu na comparative, suna shiga ƙauyuka suna gaya muku irin abubuwan da yake faruwa da mutanen da ya kamata ku dinga ta taimakawa. Yawanci wa'yansu mutane suna taimako, amma ana taimako ta hanyar, ba zan ce bai dace ba, amma akwai taimakon da ya fi wancan taimakon da ake mahimmanci. Yawanci taimakon da za a yi dai a dinga ta taimakawa mutane a cikin birni, a cikin gari, ba a san irin waɗannan matsalolin suna faruwa a ƙauye ba. Saboda haka taimakon Musulunci is the duty of every Muslim, kamar yadda Allah ya ce, "Wa jahidu fillahi haqqa jihadihi huwajtabakum wa ma ja'ala alaikum fid din min haraj, millata abikum Ibrahim huwa sammakum muslimina min qabl." Saboda haka wallahi wannan abun takaici ne. Wanda suke da hali daga cikin mu, dan Allah a dinga taimako, especially mata da mazajensu suka rasu suka bar su da nauyi. Mu dinga taimakon ƴan uwanmu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To da fatan
Especially kuna tuntuban irin mutanen da suke karatu na comparative, suna shiga ƙauyuka suna gaya muku irin abubuwan da yake faruwa da mutanen da ya kamata ku dinga taimakawa.
sharing na wannan Suke da wato arziki wanda za su
Yawanci wa'yansu mutane suna taimako, amma ana taimako ta hanyar ba zan ce bai dace ba, amma akwai taimakon da ya fi wancan taimakon da ake mahimmanci.
Haka zalika addini yana buƙatar taimako wanda suke da shi. Ya kamata ku rinƙa taimakawa wajen gina masallatai ko kuma wato ba wa 'yan uwanku jari ko kuma wato 'yan uwanku suna cikin damuwa na ci da sha, ku ɗauki nauyinsu ko da lokaci ɗaya ne.
Yawanci taimakon da za a yi dai a dinga ta taimakawa mutane a cikin birni, a cikin gari, ba a san irin waɗannan matsalolin suna faruwa a ƙauye ba. Saboda haka taimakon Musulunci is the duty of every Muslim, kamar yadda Allah ya ce, "Wa jahidu fillahi haqqa jihadihi huwajtabakum wa ma ja'ala alaikum fid din min haraj, millata abikum Ibrahim huwa sammakum muslimina min qabl."
Ku yi ƙoƙari ku rinƙa taimakawa domin addini shine komai ba zai yi kyau ba sai kana tsaye tsayin daka Fatan Allah shirya Allah ba mu ikon taimakon junanmu, Allah hore mana abin da za mu taimaka junanmu.
Saboda haka wallahi wannan abun takaici ne. Wanda suke da hali daga cikin mu, dan Allah a dinga taimako, especially mata da mazajensu suka rasu suka bar su da nauyi.
Ku yi ƙoƙari ku sharing ku danna mana subscribing da alaman
Mu dinga taimakon ƴan uwanmu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.